Assalamu alaikum, brothers and sisters.
'Yan uwa maza da mata, na sami labarin rasuwar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, wanda musulmi ne na ƙwarai kuma mutumin kirki a addini da ɗabi'u. Allah ya ji kansa ya ba sa aljanna. Sannan ɗayan mutumin da ya rasu shine Alhaji Aminu Ɗantata daga Kano. Ya rasu a shekarun rayuwarsa na 90, shi ma mutumin kirki ne, Allah ya ji kansa.
Another amazing person.
Waɗannan mutanen biyu dukansu daga Najeriya suke. Shi Alhaji Aminu Ɗantata ya rasu ne a UAE, wato Dubai kenan.
From
A kaman abu ne mai wahalan yiwuwa a sami mutum da ya rasu a UAE kuma a kai shi Madina a binne shi, amma ya nemi doka ta mai hakan kuma ya samu. Za ka yi mamakin wannan wani irin mutum ne kuma menene ya aikata a rayuwarsa. Tabbas mutanen Kano da makusantarsa sun san shi. Wani lokacin kuma za ka samu wasu mutanen da ba su san shi ba. Sai dai waɗannan mutane da ka gani suna gina ayyukan lahirarsu ne na alkhairi a ainihin ɓoye, ba kome ne suke bayyanarwa ba.
Realize that these people built their
Ni nan na je Najeriya sosai kuma duka mutanen nan na haɗu da su, kuma ina da tabbaci akan ayyukan ɗa'ansu,
their paradise.
kamar wajen cika sallarsu, gaskiyarsu da amanarsu da sauransu. Sannan na san shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fuskanci matsaloli da yawa a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wasu muradunsa ya cin masu, wasu kuma bai cin masu ba. Wannan bai mai da shi mutumin banza ba ko kuma ya sanya shi ya zama mara mutunci, mara ɗa'a. Sai dai matsalolin duk ƙasashen duniya, hatta ma ƙasashen da suka ci gaba, wasu shugabanninsu sukan iya magance su, wasu matsalolin kenan, wasu kuma matsalolin ba sa magantuwa, sabida haka yanayi na matsaloli suke. Sabida haka fuskantar matsaloli a ƙasarku, wannan bai mai da shugaban ƙasarku ya zama mara ɗa'a ba.
Without integrity,
Akan maganar Buhari, idan ana misali a misalin matsalar tsaro, ba mu samu abin yadda muke so ba. Muna da buƙatar kallon abun kallo na bai ɗaya, saboda shi mutumin kirki ne, yana da kyautatawa sosai da na san shi da na sani tattare da shi, domin na samu ƙwarin gwiwa da shi kasancewarsa shugaba kuma mai kiyaye sallah, mai cika salloli biyar a lokaci.
In the case of the late
Mutane za su ta mamaki su ce a Najeriyan da can kafin in je Najeriya lokaci mai tsawo mutane na ce min, kai, Najeriyan kar ka je wuraren nan, amma ban saurare su ba na je. Na ce mutane ne da na je mutane ne kamar Buhari suka canza ra'ayina. Na same su mutane ne masu abin mamaki.
That this is a person who is a hidden gem.
Nakan faɗa wa mutane in ce a Najeriya na ga mataye na kirki masu riƙo da addini da ainihin ban taɓa gani ba a wani wuri a sashen duniya.
Before I visited
Eh, duk da akwai mutanen ɗayan sashen ƙasar wanda ba su da ɗa'a, waɗanda suke ɗaya daga cikin mutane 'yan damfara a duniya. Amma a kowace ƙasa na duniya akwai 'yan damfara, akwai su a Amerika, akwai su a Indiya, akwai su a Pakistan, har ma da ƙasata inda na fito. Akwai su a ko'ina. Amma wannan baya nufin a ɗaura wa shugaban ƙasarsu laifi da ainihin mummunan fata ko fahimta.
That I haven't seen anywhere.
Da fatan kun fahimce ni. Kuma in ka lura da ƙoƙarinsa sosai akan mulki, za ka ga ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya mai da hankalinsa a ƙasarsa sosai.
World happened to be Nigerian.
Ni na ji ya kamata in yi wannan bidiyo ne saboda kamar suna bi na bashi ne na ainihin faɗin gaskiya a kansu.
Scammers everywhere, but that doesn't mean that the president
Na so in yi bidiyo lokacin da Ɗantata ya rasu, saboda na san shi, na haɗu da shi sosai, na san iyalansa da yawa da 'ya'yansa da jikokinsa, kuma gaskiya iyalai ne masu mutunci. Dole ne a iyali ɗaya wasu sun fi wasu, amma dai gaskiya su mutanen kirki ne.
When the late Alhaji Aminu Dantata
Su ma iyalan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, na san su duka, ina san su duka kuma mutanen kirki ne. Ina addu'an Allah ya ba su haƙuri Da ainihin lada na rashi. Wannan bidiyon na yi shi ne a lokacin da zan tafi zuwa Johannesburg. Sannan mutane da muna da wani taro a nan Malaysia.
I know the family of the late
Taron za mu yi shi ne domin ƙoƙarinmu na samar da daidaito da kuma aikin ɗa'a ga masu imani. Abin da zan iya faɗi kenan. Allah ya muku albarka. Allah ya ji ƙan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Alhaji Ɗantata.